Sayar da data. Da farko za ka je Play Store, za ka yi searching ɗin wannan application ɗin, sunansa Jotform. A yanzu dai duk cikin application ɗin ban ga wanda yake da daɗin aiki kamar sa ba. Application ɗin sayar da data suna da yawa, amma wannan duk ya fi su kyau. Gashi nan, wannan shine mai koren logo ɗin nan. Za ka yi install ɗinsa, wanda already ni na riga na install ɗinsa. Buɗe shi kawai zan yi, sai ka buɗe haka. Gashi nan, sai ka danna wannan na biyun, create free account. Gashi nan, za ka sa lambar waya, sai ka danna continue. Za su turo ma lambobi ta layinka, layin da ka rijista. Gashi nan, sai ka danna submit. Gashi nan, sai ka sa farkon sunanka, sunanka na farko za ka sa a nan wajen, nan kuma sunan mahaifi, nan kuma ka sa email ɗin da za ka yi amfani da shi. Gashi nan, nan kuma sai ka yi creating ɗin password. Gashi nan, nan wajen ba ka sa komai ba, za ka iya barinsa a haka ma. Nan kuma sai ka danna wannan tick ɗin, sai ka danna create free account. Okay. Gashi nan, sai ka danna create free account. Gashi nan sun ce sun tura min email, zan je na yi verify. Bara in je in duba gani. Gashi nan su turo min Gmail ɗin. Gashi nan zan danna, sai ka danna wannan koren rubutun. Kana da danna shi kai tsaye ma zai yi ma verify da kansa. Gashi nan, your email has been verified. Yanzu zan koma cikin application ɗin in yi sign up. Idan baka yi wancan verification ɗin ba, ko da ka ya nuno ma kace za ka yi sign in, ba zai ba. Gashi nan, sai ka danna login in. Gashi nan, nan wajen sai ka sa password ɗin da ka yi rijista da shi. Gashi nan na sa na, sai ka danna login in. Nan wajen ko da ka danna ba zai ba, sai dai ka yi amfani da, gashi nan ma dai yayi. Tunda na riga na yi creating password. Za ka yi creating password ne guda huɗu, wanda da shi ne za ka dinga amfani wajen buɗewa ko kuma wajen tura data. Nan wajen gashi nan, bara in yi muku wannan ɗinsa. Nan wajen wannan shine bankin ka, wanda kai ma in ka buɗe haka za ka gani. Wannan Wema Bank ɗin shine za ka tura kuɗi a ciki. Kowane irin suna ka gani, in dai ka sa account ɗin daidai, to kawai ka tura. Nan wajen wannan kuma, nan wajen shine inda zaka danna in zaka sayi data. Wala gani nan wajen haka shine in zaka sayi data zaka danna wajen. Alal misali, ga MTN nan, in ka danna wannan na can ƙasan, ga shi nan suna sayar da MTN 1 gig 240 suke siyarwa. Ga shi nan, sai ka danna kai. Ga shi nan, nan wajen sai ka sa lambar da kake so ka tura wa datar. Alal misali ma, idan kana da lambar a cikin wayarka, kai tsaye zaka iya dannawa ka ɗauko. In ka danna wannan select wannan ɗin, ga shi nan zaka ɗauko lambar, sai ka danna buy. In ka danna buy, za su ce ka sa wannan lambobin da ka ƙirƙira guda huɗu. To kana danna wannan continue ɗin, zaka je cikin minti ɗaya. Wannan application ɗin ya fi kowanne sauƙi, sannan ba su da charges sosai. A naira dubu, in ka tura 1000, ₦10 kawai za su ɗauka. Da fatan za ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana liking. Mun gode.